Revelation ne, ana iya zuwa a ce to kai rubuta, kai ma rubuta, kuma in ka rubuta zaka kawo a samu, tunda akwai masu ilimin da yawa, a karanta a ji yayi, eh, yayi abin da ka rubuta, to sai a ajiye. Ba kai ke ajiyewa ba. Shi wannan Kiristan bai taɓa ajiye mana kwandon takarda ɗaya ba, amma ya taɓa zama cikin marubuta na manzon Allah. So wannan bai zama mu illa a cikin addinin mu ba, bai kuma zama matsala a cikin addinin mu ba, kuma bai zama wani kwakyariya a cikin addinin mu ba. Babu ɗaya. Wannan normal ne. Kamar ni ma na gaya maka cewar ni yanzu babu ciki injiniya na, chief engineer na Kirista ne har yanzu, ko ban taɓa korarsa ba, ko ban taɓa ce masa ya shiga addinin Musulunci ba. Idan ra'ayin shi ne ya gani zai yi wannan, kaga ra'ayin shi ne. Injiniyoyi na manya manya guda biyu, wallahi da Kiristoci ne. Za su ga wannan program ɗin, suna gani ma, suna ganin wannan program ɗin. Ba wanda ya taɓa ce ma zo kai musulunci. Shi da kanshi ne in ya gani abu ya yi mashi zai iya yi, ya kalli wa'azi, ko da ke zina zuwa cikin wa'azi, maybe in ya ga abu ya yi mashi, amma babu wanda na taɓa cewa. Kuma har yanzu ina ƙaunar su, ina tare da su, kuma ina kula da su. Don haka wai dan Kirista ya shigo cikin marubuta, ko da bai musulunta ba, bai yaudar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hulɗa da Kiristoci kala daban-daban. So idan Kirista ya faɗo cikin marubuta lokacin da ake saukar da revelation, wannan bai zama na kasu a cikin addinin mu na Musulunci. Wannan ya nuna ma mun girmama su ne. To kuma balle shi zuwa ya da yaudara, kamar wannan Yusuf din ne yayi. Shi wannan Yusuf din ya shigo cikin addini, akwai sanda ya shigo ma da shekara ɗaya da musulmai. To wani sirri ne ba za mu yi da shi ba? Za mu zauna da shi mu yi wani rubutu na wanda ya shafi addinin mu, za mu zauna mu yi wani abu da shi yana da wannan is normal. Wannan bai zama na kasu a cikin addini ba. Kawai inda za ka gyara shi ne da kace ya rubuta Qur'ani. Lokacin ma da aka rubuta Qur'ani ya mutu, saboda surutun yawa a wannan. Ina son jama'a ku bi wannan hadisin, ku karanta shi ku gani. A idan shi ne ya rubuta Alƙur'ani, revelation ne ake saukawa, yana cikin marubuta, sannan ya zama na shi kuma ƙarshe da ya yaudari manzon Allah, ya je yana zagin manzon Allah, Allah ya kashe shi. Allah ya kashe shi. Kuma ƴan uwan shi suka binne shi a cikin ƙasa. Bayan sun binne shi a ƙasa, washe gari suka zo suka iske an tullo da shi. Ga hadisin nan na sa mutane ku kalla. Ya aka ƙara sa shi a cikin ƙasa, washe gari aka ƙara fitowa. Suka zo duk sanda aka ƙasa ta tullo shi, sai ta ce ai wannan sharrin Muhammadu ne da sahabban shi, su ne suka zo da daddare suka bullo suka fito da shi saboda ya basu. Sai su ƙara binne shi. Washe gari sai su ƙara zurfin ramin ya ƙasa, sai su binne shi. Haka wannan hadisi yake jama'a. Na haka maganar ka kawo ka je na gama haka ya rubutu abin nan ka Kirista ne ya rubuta Qur'ani. Kaga nan ma ka ƙare ta kanka. Ya faɗo ne cikin marubuta sanda ake saukar da revelation, ba lokacin da aka haɗa Alƙur'ani ba, ba lokacin da aka haɗa Alƙur'ani ba. Bayan wancan Kiristan ma ya daɗe da mutuwa ma shekaru, sannan aka zo aka haɗa Alƙur'ani. Haɗa Alƙur'ani kuma an haɗa shi ne waɗanda aka rubuta aka ɓoye, wani a ganye, wani a dutse, wani waye, shi ne aka tattara. Kuma dalilin haɗa Ƙur'anin shine lokacin an je yaƙi ne aka kashe waɗanda suke da hadda. Mu a Musulunci, mu a addinin Musulunci, daga lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba takama muke da rubutu ba, hadda. Hadda muke takama da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya rubutu, baya karatu, amma ya haddace Qur'ani kaf a cikin kanshi. Ya karantar da sahabban shi sun haddace duk, su ma sun karantar da mabiyansu. A haka Qur'ani ya zo har ya zo a kanmu. Da haka Alƙur'ani ba takama muke da rubutu ba. Idan a yau ɗin nan aka ɗauki alƙur'anan duniya gaba ɗayansu aka ƙone su kaf, wallahi tallahi gobe jibi muna rubuta wasu, yana cikin kanmu. Wallahi idan yau aka ƙona Bible ɗin duniya kaf, wallahi tallahi ya tafi har abada, domin duk duniya, daga farkon duniya har ƙarshen duniya, babu mutum ɗaya da ya haddace Bible. Shine bambancin abin da ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala da abin da aka lalata a nan duniya. Tun wannan kaɗai ya ishe ka, you dig your own grave. Nan ma ka haƙa ma kanka kabari ne. Shi yasa ce duk sanda zaka confronting ɗina, pastor, you are going to dig your own grave. Let's continue.
Ƙarshen maganan ma kenan fa. Amma ka zo kana zagin Krista. Krista fa mun yi gaba fa. Krista mun yi gaba. Hata ma shi annabinku da Allahnku ya ce idan ba ku gane ba, ku je wurin Ahlul Kitabu. Su wane ne Ahlul Kitab? Mu ne masana ilimi. To gashi ma shi Sahih Buhari.
Oh, Sahihul Buhari, Sahihul
59.
Oh, me yace?
Da 17. Ya ce idan annabinku Muhammadu bai gane wani abu ba.
Wallahi duk sanda zaka haka
Idan annabinku Muhammadu bai samu wahayi ba, bai samu sako daga Allah ba, sai ya je wurin Krista. Ƙarya ne, sai ya je wurin Krista.
Jama'a, kun san ni na fi son ma irin waɗannan Ka zo kai mun kai challenge Yawa.
Karanta muku hadisin. The prophet used to copy. Kai, na ma ce zai je wurin Krista, yana kwafa ne fa. Hadisin ma ya ce yana kwafa ne, yana kwafa ne daga wurinmu. Kai jama'a, amma ka ji baban Chinedu. Bayan shi annabin naku ɗin kanshi yana kwafa ne fa wurin Krista. Zai zo cikin Bible ya ɗan kwafa, in ya ɗan kwafa sai ya zo ya ɗan baku. Hadisin Sahih Buhari ya faɗa 59 da 17, ya ce the prophet used to copy the Christians, used to copy the Christians in matters in which there is no revelation from Allah. Hadisin
Jama'a, ina fatan kun saurari wannan Reverend Father da kyau da Allah. A tunda muka faru da yake ta ƙarya nake ƙaryata shi. Ni in ka taɓa addini na gama ban saurara. Da abin da ka faɗa zan zo in kare addini. Jama'a, ya faɗi hadisin nan, ga shi zan nuna muku da Allah.
Annabin ku yakan zo ya copy daga wurinmu idan bai samu wahayi daga Allah ba. Amma kai ne yau ka tashi.
Masha Allah. Jama'a, ga hadisin nan. Ga hadisin nan jama'a, ga hadisin nan, ga hadisin nan, ga hadisin nan zan fito. To jama'a, ga hadisin da yake magana. A Sahih Buhari na 5917, gashi nan zan display kowa ya gani jama'a. Da Allah da Annabi, na ga muku nan duk lokacin da ya zo gabana, wallahi yana haƙa kabari ne binne kanshi. Dama na ce Allah sa ba haƙari kabari za ka yi wa kanka ba. Wannan hadisi gashi nan.
The Prophet sallallahu alaihi wasallam used to copy the people of scripture in matter in which there was no order from Allah subhanahu wa ta'ala. Wato anan abin da ake magana shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwaikwayon mutanen mabiya littafi akan abin da ba a saukar da wahayi akan shi ba, haramci ne ko halacci, abin da ba a saukar da wahayi akan shi ba, ba a ba da wani doka akan shi ba. The people of scripture used to let their hair hang down. Su mutanen da mabiya littafi suna saukar da gashin su ƙasa su kwantar da shi. While the pagans used to part their hair. Su kuma pagan suna tsaga gashin su raba shi yanan yanan nan kuma yanan. The Prophet sallallahu alaihi wasallam let his hair hang down first. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya riƙa kwaikwayon na pagan ɗin, yana kwantar da shi yanda suke kwantar da nasu da farko. But later on he parted it. Dan a ƙarshe sai ya zo yana rabawa yanda su pagan ɗin suke yi. Idan ka zuba details na shi wannan hadisi, za ga cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin haka ne, yana kwaikwayo ga wa'innan mutanen ne saboda ya nuna masu rashin kyama, ya nuna masu soyayya da rashin kyama, da nuna ba kyamarsu yake ba. Kuma yana yi ne akan kawai abin da ba a haramta akai ba. Yanzu idan suna cin kare, kaga ai ba zai ci kare ba. To in suna cin doki, ba zai ci doki ba misali. Amma abin duk da ba a saukar da wahayi akan shi ba, wanda kuma yana da tsafta ba laifi ba ne, yana kwaikwayar sa akai. Shine aka bada misali akan wannan. Me ya kawo maganar rubutu akan littafi?
Su mutane mabiya littafi, mabiya littafin nan ba Kirista ake magana. Mabiya littafin nan akwai mutanen Annabi Dawuda, akwai mutanen Annabi Musa, da akwai masu bin Injila, akwai masu bin Zabura, akwai masu bin Attaura, akwai masu bin Attaura, akwai masu bin Injila, akwai masu bin Zabura. So mabiya littafi aka yi magana ba a ware ma aka ce Kiristoci ba. To amma da Kiristocin da suna ciki, suna yin gashin su, suna sanya gashin su haka. Fasto, ka wulaƙanta kanka wallahi. Labarin da kace, jama'a kuna jin, kun ji a baya dai ya ce annabi ana buɗe mai littafi ya kofi. Ga hadisin, ku karanta jama'a. Ana buɗe mai Bible ya kofi. Jama'a, ku duba, fasto ya ƙara haƙa wa kanshi rami, ya ƙara tsire kashi. Inna lillahi wa inna. To mu shi kuma abin da hadisin ya ce, suna yana copying, yana kwaikwayon su ne wurin yadda suke ajiye gashi akan shi. Yana annabi yana kwaikwayon mabiya littafi wurin duk abin da ba a haramta shi ba, a saukar da wata aya cewar kar a yi shi ba, idan ya nuna masa ba shi kyamusu kenan. Idan ka duba details ɗin hadisin ka za gani yana kwaikwayon mabiya littafi dan ya nuna musu, dan ya nuna baya kyamusu cikin abin da ba a saukar da Aya ko hadisin da ya haramta shi shine ciki. To shine a cikin wannan hadisi aka nuna su mabiya littafi suna kwantar da gashin su. Da wurin kwantar da gashin su, ta wajen da kwantar da gashin su da suke yi, shi ma Annabi yana kwaikwayon su. Sai su kuma pagan, su kuma suna raba gashin biyu, su keta shi, sannan sai su kwantar da shi. To shi ma da wanda ake kwantar wannan Kiristawar da wancan din, to da yana yin na mabiya littafin ne kadai. Daga baya su ma wanda ba mabiya littafin ba, pagan din, su ma yakan yi irin wannan kwantar da gashin irin nasu, saboda babu wata aya da ta sauka cewar wannan abin da suke yi haramun ne. Jama'a, da Allah, Reverend ɗin nan bai ƙara wulaƙanta ba. Kai ne in ka shigo addini na, wallahi ba za ka samu sauƙi wani ba. Ba na son in riƙa maka abin da faɗa faɗan ne, amma la saboda wallahi ka koma kana ban ma tausayi wallahi, saboda ƴaƴanka yanzu suka kalli wannan da mabiyanka, wallahi ka zama abin tausayi, Reverend Father. Wallahi yanzu da Allah da Annabi ka ƙara wulaƙanta kanka ba. Ka kawo hadisi, ka yi ƙarya a ciki, kai ma annabin mu ƙarya, ka yi ƙarya, ka ce wai yana zuwa ya ɗauki littafi. To ga hadisin, jama'a, ku karanta da kyau dan Allah, kuma ku yi typing hadisin a kuje Sahihin Buhari na 5917, karanta a wayoyinku jama'a. Wannan Reverend ya ƙara buga ƙarya kai. Oh, wallahi tun ina ma kana ban haushi, wallahi ka koma kana ban tausayi wallahi, Reverend Father. Yanzu ni tausayi kake ban, saboda yanzu ba zan ƙara ma irin wannan abin da kai ba. Sai dai in kai abu na ga wanda ya saba ma addini in zo in nuna wa duniya, amma ni da kai mu riƙa conversation, wallahi sai dai manyan ka. Wallahi yadda ka san jariri ka koma gaba na abun ban tausayi wallahi. Yanzu tausan ka nake saboda kana da 'ya'ya. Ba zan so ka riƙa disgracing kanka a wurin 'ya'yanka ba. Yanzu you disgrace yourself in front of your congregation, in front of your children, in front of your wife, in front of everybody, millions of people. Pastor, you disgrace yourself. Wannan abin ya kamata ku yi min fa ni ma ku ɗauko ni ku disgrace ɗina, shi nake ta so ku yi min, kun kasa mun. Ni na san in kuka zo fa gida dama I'm going to disgrace you wallahi. Musamman ka taɓo littafi na, ai nan ne ma za ka sha wahala. Ka taɓo littafi na, a wallahi za ka sha wahala, wallahi za ka sha wahala. Ina zuwa jama'a, bari mu ci gaba.
Ai Buhari ya faɗa 59 da 13, ya ce the prophet used to copy the Christians, used to copy the Christians in matters in which there is no revelation from Allah. Annabin ku yakan zo ya copy daga wurinmu idan bai samu wa'ayi daga Allah ba. Amma kai ne yau ka tashi wa kana zagin Yesu. Allah ya tsine ma Yesu na Bible. Kai, Baban Chinedu.
Yanzu kai dai kana ke shi.
Ba za ka mutu ba, baka tuba ba. Gaskiya wannan da ake kiran shi, in baka tuba ba.
Reverend, wallahi kana disgracing kanka da yawa, kana disgracing kanka da yawa. Kai, subhanallah. Magana yanzu, duk maganar ka faɗi yanzu nan gaba mutane sun san ƙarya kake yi. Dama ni ne ban taɓa ɗauko ka na tsarga ka ba. Ai so nake dama ka shigo fage na in ɗauko kan tsarga mutane. Yanzu kaga duniya, Reverend, Reverend, duniya ta ga da kai maƙaryaci ne wallahi. Yanzu in ni ne kai, na rantsa da Allah, ina shiga gida ko fitowa ba zan riƙa yi ba. Wallahi zan daɗe ban fita ba saboda abin kunya dai ka tabbata a gare ka, Reverend Father. Na shi kiyaye.
To aljanna mu ma da naku ba dai ba. Ina son ce wala kiri ne. Ba mu da wani
Munkarun wa nakirun.
Wala kirin na zai
Munkarun wa nakirun, ba wala kiri ba, wannan Hausan ta shi aka yi.
Wala kiri. Baban Chinedu.
An kai ne abin wannan.
Wala kiri zai
Wallahi wannan dariyar da yake, wallahi in ya kalli wannan program din, wallahi kuka zai. Lokacin da yake yana jin daɗi, yana ganin bai san gigabyte ɗin da ke cikin kan wanda zai tunkara ba. Ka san gigabyte ɗin da kake tunkara ko, Reverend Father? Wallahi ka jawo kanka wallahi.
Zai jefa ka wuta kenan fa. Ka zage Yesu. Kai, Baban Chinedu. Kai, kai kuskure.
Za a gane wanda kuskure, Reverend Father. Yanzu ai ka kalli wannan bidiyon za ka gane kai kuskure. Reverend Father, ai ka kalli bidiyon za ka gane kai kuskure fa.
Kuskure, Baban Chinedu. Muka zage Yesu. To yanzu bari mu je kuma wani wuri da shi Baban Chinedu ya taba.
Ta.
Inda ya ce Council of Nicaea. To yanzu bari mu je kuma wani wuri da shi Baban Chinedu ya taba. Inda ya ce Council of Nicaea 325. Wai nan ne aka fara kiran Yesu Allah. Sai su Pastor Azaman suna amfani da su suna ma Kristoci ƙarya. Wai Council of Nicaea. To gashi na sa Council of Nicaea Da kuma Council na Caliph Ottoman. Don Baban Chinedu bai da ilimi, bai san cewa akwai Council na Caliph Ottoman ba. Kila irin su suna shi sojan gona ne, sojan gona ne wanda suka bashi kwangila ba su gaya masa cewa ko wani council da ake ce Council of Caliph Ottoman ba. So yau zan gaya masa tunda bai sani ba. Good. Council of Nicaea. Me yasa aka samu Council of Nicaea? Council of Nicaea an yi shi shekaru 300 ne da 25, kusan shekaru 300 kafin zuwan addinin Musulunci. Shine aka yi Council of Nicaea, wanda aka samu wasu bishop, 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 bishop guda 70 suka zauna a wani gari a ƙasar Turkiya. Suka zauna a wannan garin a ƙasar Turkiya. Me yasa suka zauna a garin nan? Sun zauna a garin nan a ƙasar Turkiya saboda Kristoci da yawa suna kawo nasu interpretation. Don lokacin akwai wani sarki ana ce mishi Constantine, sarkin Rome. Christianity ta bazu a duniya. Dama lokacin Sarki Julius Caesar da Augustus Caesar da Sarki Nero ana kashe Krista. Za a ba zaki Krista ya ci, da Kristoci ne ake ba, ake feeding zaki, lion, da su ake feeding zaki, Kristoci. Duk wanda ya ce shi Krista ne, sai a kama shi a sa ma zaki ya ci. Sai aka samu wani sarki ana ce mishi Constantine. Shi sarkin nan zai je wani yaƙi, shi ma da ba Christian ba ne, ya kashe Christian. Daga sunan shi ne aka samu suna Constantinople, wanda kuka canza shi yanzu a ƙasar Turkey, inda ko wannan coci na ake ce Hagia Sophia, kuka canza sunan yanzu Istanbul. Istanbul, Turkey shine Constantinople, kuka canza sunan. Good. Shi wannan sarkin zai je wani yaƙi, sai aka kawo mishi wani shield. Kusa abin da ake ce shield, sojojin da suna riƙe wani abu haka saboda kada takobi ya same su. To wannan shield ɗin nan, sai shi Constantine sai ga shield ɗin nan tana da giciyen Yesu. A mafarki fa, sai ga shield ɗin tana da giciyen Yesu. Daga nan ne shine Sarki Constantine ya zama Krista. Ta mafarki ne Sarkin Constantine ya zama Krista. Kai ma Baban Chinedu, ina maka addu'a. Bari yau Ubangijinmu Yesu, sarkin sarakuna, iyayen giji, gagara misali, Ubangiji mai duka, Yesu, Kalimatullah, Yesu, Ruhullah, Yesu, kalman Ubangiji, Yesu.
Reverend, ka ruɗe da yawa wallahi, duk you make me weak. Na fito in yi yamutsi da wanda ke da ƙwarin kai, wallahi dai sai make me weak. Na ga kamar ina dealing da ɗan yaro. Yanzu ka koma addu'a kuma, to ci gaba da addu'a, Pastor.
Father, we thank you. So sai aka tara bishop bishop ɗin nan. Saboda zaka ji wasu Kristoci a nan suna da nasu doctrine, wasu Kristoci a nan suna da nasu doctrine, haka suna using littattafai iri-iri. Sai suka ce a'a, Krista fa tana ta yaɗuwa a duniya, ya kamata mu samu direction. In ba haka ba za mu barbazu kawai a banza kawai, mutane suna kawo nasu heresy. To wannan Council of Nicaea shine aka samu 66 books of the Bible.
Da Allah, ga waɗanda ba su ga gardamar da muka yi da su a baya ba, wannan abin da yake magana yanzu presently abu ne wanda na kawo masa ƙalubale a kan shi. Dama ni abin da nake so duk duniya, abin da na so dama, abin duk da na taɓo su faɗo kan abin da na taɓo mu buga, sun ƙiya. To alhamdulillah, wancan Fasto Mamman Mamman da ya zo ya taɓo wannan gurin, yana zuwa ya ce, "Baban Chinedu, ka yi magana akan Council of Nicaea." Kawai ya tsallake. Na so ya faɗo ragata in kicking penalty da shi, yaƙi. Alhamdulillah, wannan Allah ya kawo shi ciki, to ko ya fita ko kuma ya ne, to wallahu alamu. Yanzu dai ba zan gane ba, amma ga waɗanda ba su san abin da muke ya, don abu ne wanda in baka da ilimin abin za ka kalle shi ne kawai muna yi, ka rasa ma me muke yi. Shi wannan abu da kaga muna yi da shi, na yi challenging ɗinsu ne cewar a wannan zama na Council of Nicaea da aka yi, akwai wani sarki Constantine
Wannan sarki shine emperor na Rome. To shine ya ƙirƙiri wannan zama. Da ya ƙirƙiri wannan zama a domin ya samu ya shigar da allolinsu na pagan a cikin Christianity.
Sai ki zuba ruwa ki tsaftace wurin. Wannan wurin abubuwa da yawa yana sa ya lalace. Tsakanin kwanta wurin yana da duhu. Allah subhanahu wataala yayi gashi a wurin yana da duhu. Sannan a safan wata tana da ƙiba yana matse. Mun gane wannan? Shi yasa in baki zama mai tsafta kin gyara sai ki je yana wari. Mun gane wannan? Idan aka yi tsarki ba a san ana barin ruwa a wurin. Ki nemo handkerchief mai kyau a riƙa tsantsamewa. Na yi magana a riƙa samun ɗanyen man kwakwa. Ɗanyen man kwakwa wanda bai hau wuta ba. A riƙa amfani da shi ana shafawa a wurin. Muna ganewa? A riƙa shafa shi a ko zaitun a riƙa shafa shi a wurin. Na yi magana duk majalisin da na je saboda matsala ce ta mata, idan aka yi askin wurin da hammata aka yi, a samo tumatiri ko a samo cucumber, muna ganewa, ko a samo lemun tsami ko a samo kaltufa. Kaltufa aka zuba za a sa auduga a goggoge wurin in kin yi aski. Lemun tsami da tumatir in kika yanka shi yana ɗan zafi saboda akwai vitamin C a ciki, ku goggoga, ku goggoga. Ko kuma in kin gama haila ki samu miski, ba a ciki ake sa ba, a gefe gefe ake sawa, ki wanke wurin. Idan kika wanke wurin, muna ganewa, ba a wanke wurin da sabulu. Masu wanka, yana daga cikin abin da yake ɓata wurin ki wanke shi da sabulu. Wannan kumfa yana cikin abin da yake ɓata wurin. Kumfa mai lafiya, ki samu magarya, ki tafasa magarya, ki sa shi a gora. Ba tsarkin ibada ba. Idan kika yi tsarkin ibada sai ki ɗan kantaro shi da ruwan ɗumi, ki wanwanke wurin, ki shafa man kwakwan ki, zaki ga wurin yana zaune lafiya. Sannan idan iskan yayi yawa, a samo habbatu sauda, a tafasa habbatu sauda. Idan aka tafasa habbatu sauda, ki sa zuma a ciki, ki dinga shan shi safe da yamma kamar kofi ɗaya kina shan shi, zaki sa kamar zai kai na wata ɗaya. Mun gane wannan? Sai a samu ganyen darbejiya, gashi can ma kamar na kallon shi kamar kun sha sabon kaura ko. A samu ganyen neem, sai ki tafasa shi, sai ki tace shi, sai ki sa shi a bako haka, ki bar shi ta shan iska. Kika taba kika ji zafin ya miki daidai, sai ki shiga bayan gida da shi, ki zauna a ciki. Ruwan ki tabbatar da ya wuce kan cibiyanki, dattin da yake cikin mahaifa zai fita, sannan kuma wurin zai riƙa haɗewa. Pants ɗinki, ki nemo pants ɗin cotton. Duk kuɗin da kike nema kina yi ne don ki gyara kanki. Shi namiji ba shi da wani alƙawari. Ɗaya daga cikin babban alƙawarin shi kenan, kina da lafiya. Eh, ɗaya daga cikin babban alƙawarin shi. Duk yadda kika kai da kyau, idan ya san yayi asarar kuɗin shi a sadaki, to akwai matsala. Ba ai halitta ne dan adam yake. Muna gane? Ai yayi auren da ya samu nutsuwa ne. Muna ganewa? Yayi don ya samu nutsuwa. Kar ki ce ai haka ne alƙawarin sa kenan guda ɗaya, kina da lafiya. Kin gane wannan? So idan kika zo kika samu wannan yanayi, ba ta kika zo aka samu irin yanayi like that, kika shiga wannan ruwan, muna ganewa, kin samu kin shiga wannan ruwan, sai ki fita. Ki fita cotton din pants ɗinki na cotton ɗin da zaki riƙa siya, in ki je ki daina siyan nylon, su polyester nan ki daina siya, ki siya wannan. Yaran mu ƙanana in sun dawo daga makaranta, dan Allah suna dawowa a kai su bayan gida, a sa ruwan dumi a yi musu tsarki. Dan jarin da jauran da kike da pants ɗinsa, a gyara musu pants mana. Wata daga lokacin take samun matsala har abada, wallahi ta samu matsala. Mun gane wannan? Kafa a daina zama ko ina kika sake ke ki dinga sake duwawu kamar faranti, rap ki sa nan rap ko ina sanyi kafan ki za wata wallahi in kika ji yadda take fitsari abun kunya. Mata, ni dai na sani kowa da irin halittar da Allah ya mata. Wallahi buƙata ce dan adam, bayan gida fitsari buƙata ce, amma ina roƙon Allah ya rufa min asiri zan yi tafiya, kar Allah ya tura min sai fita fitsari a bakin titi. Wallahi ina ta roƙon Allah sai in rasa yadda zan yi. Amma wata ba abin da ya dame, in ta buɗe zani ma zaki ga komai ta ana gani a titi, ba ta da kunya. Wallahi ba ta da kunya. So wayannan ya kamata a gyara. Ki zamanto kina yanke farcen ki saboda tsarki. In zaki tsarki ki yanke farcen ku ki gyara, a riƙa wanke. In baki da hand wash, akwai sabulu, akwai Omo ko toka da kike abinci da shi, ki ɗebo toka ki ajiye a bayan gida, duka wanke hannu da shi, toka zai taimake ki. Mun gane wannan? Kuma ɗaya daga cikin abin da yake sa mana ulcer, yake sa mana typhoid, ɗaya daga cikin abu shine rashin wanke hannu idan an fito bayan gida. Ƙwayan mun san daga bayan gida ne zuwa baki. Kika zo kika ci abinci a cikin ƙwayan, mun sani wani ƙwayan cuta ne a cikin ulcer yake cinye maka hanji. Yana da rai ai. Mun gane wannan? So mu riƙa wanke hannu, ana yanke farce, ana bin yara. Wani muka lura saboda ƙazantar mu typhoid ya yawa yanzu. Kawai ina ka je ulcer. Mun gane wannan? To wannan dai shine a taƙaice.
Wannan ta ce mutum ne ke da mata biyu.
Na'am.
Ɗaya matan daga gidan masu kuɗi ta fito, ɗaya kuma daga gidan talakawa.
To.
Wai shin zai ciyar da kowa da abin da take ci ne na gidan?
Abin da Allah ya hore masa dai, tunda ta aure shi ta san shi talaka ne yayi. Eh, mun ga ta ce ina ma ke da kuɗin ciyar da ita daga gidan masu kuɗi. Ina adalci a nan ma? Tun da kika aure shi ai kin san kin aure wanda kika aura. Ke kina nufin kawai zai dinga baki shinkafa da kaza, wannan kuma yana ba ai wannan ɗan talaka ne ma take buƙatar shinkafa da kaza. Wancan ta saba ai.
Ita ma ta ɗan ci masara. Mun gane dai ko abinda Allah ya hore mishi shi zai ciyar da matan shi, ya adalci a kai. Mun gane, yayi ƙoƙari dai yayi adalci. Allah Ubangiji ya hore masa. Allah ya bashi iko ya kuma ke kare dinga gani wai wannan yar gidan masu kuɗi. A'a, Allah shi yake talaka, shi yake mai kuɗi. Allah ya zauna da mu lafiya.
Wannan matan da ta yi rayuwa da mazaje da yawa suka rasu.
Na?
Shin da wani ya tashi ranar kiyama?
To abin da aka faɗa ne, an ce mijinka na ƙarshe. Haka ne ko malam? Haka ne? Ga malam dai abin na tambayan malam. Kuna ji? Mijinka na ƙarshe. Aka ce mijinka na ƙarshe shi za a tashi da shi a ranar gobe kiyama. Allah ya haɗa mu da na kirki.
Wata tana buƙatar ki mata bayani yadda za ta yi wankan gawa, don wasu sun yi hatsari yanzu kuma tana yi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tashin hankali kan. Wata tana buƙata a nuna mata yadda za a yi wankan gawa. Ita ƴar uwan masu gawan ne? To wankan gawa dai, yadda ake wankan gawa, ana samun normally dai kamar mu ne da aka koya mana a Saudi, a nan kuma na ga yawanci ba a yi. Idan akwai jini ana neman abin da zai tara jinin, a tara jinin tukunna. Muna ganewa, za a tara jinin saboda likafani. Mun gane, idan mace ta rasu tana haila ko tana biki, ana nema akwai wani abin da ake nema a sa mata don a tara jinin. Ba wai a bar mata jinin, da fatan kuna ji, ba wai a bar mata jinin ya dinga to ta ce accident aka yi. Mun gane, idan matan wanda ta rasu tana wanka ne da ruwan zafi ko tana wanka da ruwan ruwan da ta saba wanka da shi, da shi za a mata. Muna ganewa, ruwan da ta saba wanka da shi, in tana, ya kamata kowa ya san kowa. Idan tana wanka da warm water ne, warm water da take wanka da shi, da shi za a mata. In ruwan sanyi ne, da shi za a mata. In ruwan zafi ne, da shi za a mata. Mun gane wannan? Za a samu wuri mai tsafta, za a kwanta da ita a wuri mai tsafta. Normally nan yawanci ba ma samu, ba mu da inda ake wankan gawa nan, ana sa ne akan abu mai tudu saboda inda za a dinga juye mamaci a simplicity. Mun gane wannan? Idan aka zo, za a zo a yi tsarki. An fi son na kusa da kai wanda yake muharraminta ya yi tsarki. Misali in mijinta ne zai iya, ƴaƴanta, waye waye, an fi son su za su mata tsarki. Za a yi tsarki in both side, za a yi tsarki wuri mai kyau, a wanke sosai, a cire mata datti. Kuma za a zo a dan mammatsa ciki saboda ni ba a sani ba, kar a zo a mata wanka a gama sai fitsari or something sai ya riƙa fita. So za a daddanna, a daddanna, a daddanna, a daddanna, a light one, ba dinga danna da ƙarfi, a dinga danna da ƙarfi ba, light light one za a dinga dannawa. A duba ba ta wurin bayan garinta, wataƙila akwai saura, sai a nemi tissue, a nemi waye waye, sai a cire. Mun gane wannan? Now za a yi ruwa, ana wanka da ruwa, ana wanka da ruwa wanda za a yi sabulu. In an samu sabulu za a iya yi da shi. In an samu, domin za a yi wanka ne, za a cire dotti tukunna. Muna ganewa? Idan aka ci, za a cire dotti, proper dotti za a cire. Za a zo a mata alwala. Mun gane? Normal alwala, za a mata alwala. Idan aka mata alwala, okay, za a zo a yi wanka da magariya tukuna, a yi da magariya, sai a zo in aka cire wannan dottin already, za a zo a yi alwala. In aka zo aka mata alwala, za a yi alwala, a goge baki, ba wai a dinga cuccusa cuccusa. Abin da ake nufi da an fi son masu hankali, masu sani ya kamata su yi wankan gawa. Mun gane wannan? Idan aka yi wannan wankan gawa aka yi, at the end of the day a ɗauke ta daga inda aka yi wankan gawa, a canza mata position, a canza mata position, sai kuma a sa a yi likafani. Mun gane wannan? A sa mata likafani. So wannan a yawanci gaskiya wankan gawa fi son a koya shi practical.
Hatsari ne ma suka yi suka ƙone, ba a gane musulmi, ba a gane Motar ta kama da su, ba a gane musulmi, ba a gane wanda ba musulmi.
Hasbunallahu. To wannan ai yawanci na kaman mass burial ake, malam, ko ba? Kaman mass burial ba a gane gawan ai. So kaman mass burial ake yi, sai kawai a kira, za a kira kiristoci, a kira musulmai. Yawanci na haka suke. Haka ne, malam?
Idan musulmi da Kirista suka yi hatsari, sai da ba za a ware musulmi
Da kirista ba, yawwa.
Za a tara su gaba ɗaya.
Yawwa, mass burial.
Da musu sallah. Kuma gaba ɗaya sai a je a binne su a makabartar musulmi ba a makabartar Kirista.
In dai musulmai ne duka.
In dai musulmai da Kuma ba za a iya ganewa.
Okay, in dai mix ne. Ba, okay, musulmi ne kawai ke taking position.
Eh, musulmi za a binne su a makabartar musulmi, kuma za a musu sallah. Tunda ba za a iya ware musulmi da Kirista ba, ba wani yanayin da zai sa a ɗauki musulmi a kai shi makabartar.
Eh, ba za ka yi shi. Kun gane, kun ji? Kun ji abin da malam ya ce? Yanzu da suka ƙone gaba ɗaya, da suka ƙone gaba ɗaya, ana mass burial ko mass burial, za a ɗebe su gabaki ɗaya, amma inda za a kai su shine makabartar musulmai dukkansu, tunda ba a ganewa wannan wannan ne. Mun gane wannan? Musulmi ne kuma zai musu sallah dukkansu. Wallahu ta'ala alam. Shikenan ko?
Sai shi jawabai da za mu
Wani jawabai, wasu wa za su yi jawabai ku?
To shikenan. Allah subhanahu wataala ya karɓa mana, Allah ya sa mu yi na tsoron Allah. Allah ya yafe mana kurakuran mu. Allah ya yafe mana kurakuran mu, ya karɓa ibadun mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya sa mu yi tarayyan aladan. Wanda muka yi kuskure ba da gangan ba ne, ƙarancin ilimi ne, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana. Da wanda nake cewa fasubhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa alaikum salam.